In dai kana shan wannan cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma, wannan ka rabu da daji in Allah da har abada. Ba za ka yi kwana 3 ba sai ka mun addu'a. In dai daji ne, daji da yake fitar da duwawu, wato basir kenan da yake ce mishi kurga, jikinka yana ƙaiƙayi, ko kuma a ce kuraje ne suka feffetso, ko kuma wani gyambo ne ya ƙi warkewa, ko irin wanda za a ga suna neman sadaka kafansu, ka ga mutum ya yi tauri yana ruwa da wari da wannan, to ka bashi wannan ya riƙa barbaɗa na sha da kamu in Allah su da. Ko iyayenmu mata masu ciwon nono, nono ya fito kansa ya dame su, ya hana su zafi, ya hana su bacci, ko irin zugi ne wani za ga yayi kaluluwa ya kumbura. Menene maganin ciwon daji wadda za su ɗauka su yi amfani da shi wurin samun waraka da kuma taimakawa al'umma su ma, tunda da dama ko da idan muka ba da taimakon su suna ɗauka su bayar, su taimaka 'ya'yansu, su ba wa 'yan uwansu, su ba masoyansu, su ba ma wani ma wagairahun a titi na tafiya na yawo.
wajen samun waraka,
To a ɗan jarida, daji masifa ne, kuma mu ce kanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana tsari da kansa, duk masu shi kuma Allah ya ba su lafiya. Kuma kansa yana yi daga kaɗan kaɗan ne, kamar mura ne.
Kamar yadda kai bayani a ran Laraba.
Kamar yadda na bayanai, kaɗan kaɗan yake shiga har ya kai wani gate da ba zai yiwu ba.
Tun ba a sani ba har
Tun ba a sani ba, tun an ɗauki abin kurji ne ko a kariya ne, ya zama yana ruwa yana wari, ya kwaɓe ki warkewa, wadda jinyan da ya fi shekara 10, 20 daji yana fin haka ma a jikinka. To saboda haka, don Allah ɗan jarida a ɗauke biro, zan ba da wannan taimakon. Da na son rage na ci a'a, abinda muka ɗauki alkawari tsakaninmu da Ubangiji tun daga farko har zuwa ƙarshe, ba maganin da zan faɗa wanda ba zan sa shi ba, kowane iri kwa. Kuma ba irin taimakon da yau za a roƙe ni ko a media ko gaba da gaba ko a ido na ko a bayan ido na ko a waya, in dai ba cikin gajiya ko wani kasala ko ka same cikin uzuri ba, tabbas zan saurare ka kuma in gaya maka abin da zaka amfana da shi, ka je ka ba mu kowa. Mu abin mu muna ba wa kowa ne, ka jaraba a kanka, ka jaraba a garinka, akwai da dama da su ba su gaji ma magani ba, sun zama masu magani bibiya da suke. To amma abin da muke son su zama masu taimako. Za a sami a sassakin gamji da kuma sassakin kanya.
Kanya.
Ka gane ko? Sai kuma garin sabara.
Na a samu garin sabara.
Mun samu guda nan.
Guda uku.
To wannan ya isa.
Sassaƙin gamji, akwai sassaƙin kanya, akwai garin sabara.
Yawwa, to kaga mun samu uku. To wannan mutum za a daka shi.
Na'am.
Idan aka Eh, za a haɗa su guri guda, sai a daka.
haɗa su kenan?
Za a iya daka wannan, daka wannan, sai a haɗa garin. Eh, idan aka daka aka haka dai, za a iya tankaɗewa, za a iya dafa shi, za a iya jiƙa shi. Mutum zai riƙa sha, za ka iya yin wanka, za ka iya sha kuma, ko a nono, ko a kunu, ko a kana ji ko?
Bayan an Bayan an haɗa an daka,
Idan an haɗa an aka an tankaɗe, sha da koko, ko da kunu, ko laban, ko da zuma, ko kuma ka jiƙa ruwan ka sha.
za a iya sha da koko,
Kana ji ko ɗan jarida?
Muna.
Kuma garin shi idan miki ne ki warkewa, ɗan jarida, aka haɗa wannan sai a riƙa barbaɗawa miki in an wanke mikin.
Shi garin kenan.
Garin sai a riƙa barbaɗawa. To wannan ya ci uwar ampiclox aikin da aka barbaɗa miki, sai dai miki ya ɓare da ciwon.
Na'am.
Allahu akbar.
Yawwa, saboda haka miki sai dai kaga miki ya ɓare da maganin ya bushe gaba ɗaya, zai bushe kuma ko ruwa yake cap cap cap. In dai kana shan wannan cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma, wannan ka rabu da daji in Allah da har abada. Wallahi ɗan jarida, za a yi mana addu'a matuƙa. Wannan magani ne sahihi wanda ni tun da nake ban taɓa jin wani wanda ya ba da kwatankwacin wannan ba ma, babu. Saboda haka mu mun bayar ba don komai ba saboda Allah da Annabi da kuma taimakawa da abin da muke yi wa jama'a, ya zama suna mana addu'a, ko don wannan ma mun gode. Saboda haka Allah ya sa ka fahimta, ka maimaita bayanin da na yi dan jama'a akwai masu kira waya, kiran ba zai ji ba.
Wannan gaskiya.
Yawwa, dan wannan ba muka bayar ko yau yau ka jaraba, ba za ka yi kwana 3 ba sai ka mun addu'a. In dai daji ne, daji da yake fitar da duwawu, wato basir kenan da yake ce mishi kurga, Ko ɗanka ne daji, ko kuma ƙaiƙayi, kayi wanka jikinka yana ƙaiƙayi, dan jarida kana tare da ni?
Eh, muna tare.
Jikinka yana ƙaiƙayi, ko kuma a ce ƙuraje ne suka feffetso wanda suke damunka, ko kuma wani gyambo ne ya ƙi warkewa, ko irin wanda za a ga suna neman sadaka kafan su, ka ga mutum ya yi tauri yana ruwa da wari da wannan, to ka bashi wannan ya riƙa barbaɗa na sha da kamu in Allah so da. Ko iyayenmu mata masu ciwon nono, nono ya fito kansa ya dame su, ya hana su zafi, ya hana su bacci, ko irin zugi ne wani za ga yayi kaluluwa ya kumbura, to mutum zai riƙa shan wannan koko ko da kunu ko da laban, saboda wani bai shan koko sai nono, wani bai shan nono, wani kuma ruwa zai sha. Na laban nono, nono kenan, eh, madara nono, ko na shago ne ko na 50-50 nan ko na 100-100 ko kuma babba ko Peak Milk, duk wanda ka samu is okay. In ma ba nono, da ruwa zaka sha. Eh, insha Allah, Allah ya samu dace.